Ina so in sake sanar maka da cewa jami'an gwamnatin jihar Kano, kowa ya fito ya taimaka gwamnatin jihar Kano a kare ayyukanta, a kare mutuncinta, a ci gaba da taimaka mata. Duk mutumin da ba zai fito ya taimaka wa Abba Kabir Yusuf ba, ba zai taimaki Abba Kabir Yusuf ba, to muna roƙonsa da Allah ya ajiye wa gwamnan Kano muƙaminsa ya tafi, ba ma buƙatarsa.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa, amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Babban Alhaji Sagagi, wai kwana biyu me yake faruwa ne? An gano ka kana yawo da wani baƙin gilashi a fuska, me yake faruwa ne a gwamnati?
Wannan amsar ta gilas ɗin nan yana da yawa sosai sosai.
Akwai batutuwa kenan.
Abu na farko, saboda zaɓen ƙananan hukumomi da ya gangaro mana. Kowa ya san za a yi zaɓe. Wannan gilas ɗin shine zai nuna maka za a yi zaɓe, ba gudu ba ja da baya. Za mu yi zaɓe a jihar Kano, za a yi. Insha Allah.
Na'am.
Abu na biyu, ina so in sake sanar maka da cewa jami'an gwamnatin jihar Kano, kowa ya fito ya taimaka gwamnatin jihar Kano a kare ayyukanta, a kare mutuncinta, a ci gaba da taimaka mata. Duk mutumin da ba zai fito ya taimaka wa Abba Kabir Yusuf ba, ba zai taimaki Abba Kabir Yusuf ba, to muna roƙonsa da Allah ya ajiye wa gwamnan Kano muƙaminsa ya tafi, ba ma buƙatarsa. Aiki muka zo yi jihar Kano, duk abin da Abba Kabir Yusuf yake yi na alheri a fito a faɗa, a fito a bayyana, a fito a gaya wa duniya. Abin da ya na akasin haka a fito a bada shawara. Abin da zai baka mamaki, wallahi tallahi a jiya mun je ɗaurin auren 'yar gidan Alhajiji na Goda da mai girma gwamna. Muna dawowa gwamna ya ce zai yi sallama da mutane daga nan, kowa ya je ya huta, shi ma ya shiga ya je huta. Ga jami'an gwamnati, ga komai da a tsaye. Amma abin da ya bani abin al'ajabi da jin daɗi da farin ciki, mai girma gwamna sai ya ce, "Babban Alhaji, biyo ni." Na bi mai girma gwamna, na je na zauna da ni da shi. Ina gaya masa, na ba da shawara, na ce, "Mai girma gwamna, ga irin abubuwan da za a yi a waje kaza, za a gyara waje kaza, waje kaza akwai matsala, waje kaza akwai matsala, ya kamata a gyara. Kuma abin da aka yi a waje kaza mutane suna yabawa, abin da aka yi a can al'umma suna yabawa." Sai ce, "Babban Alhaji, hisa nake son ka, nake ƙaunar ka, saboda irin shawara da kake bani ta gari. Wasu in sun zo kansu suke so su gida, kai in ka zo al'umma kake so a gida." A take anan mai girma gwamna ya bani dama, ya sahale mun a ƙarƙashin ofishin sakataren gwamnatin jihar Kano, kowace ma'aikata na shiga na je na sake tabbatar da irin abubuwan da ake na alheri, a sanarwa da duniya, kuma aka san haka a zo a gaya masa. Da haka a wannan lokacin, Allah ya da nan da lokaci, kowace ma'aikata a jihar Kano zan shige ta, za mu ga irin abubuwan da gwamna ya ke yi na alheri a wannan jiha tamu da ya ɗau alkawari kuma yake cikawa. Ba za mu bar gwamna shi kaɗai za a dinga nuno shi a social media da kafafen yaɗa labarai yana tallata ayyukansa, yana magana ayyukansa ba.
Wai babba
Wanda zai do Allah dakata.
Tana nufin cewa a cikin tafiyar taku akwai wanda suke muku yar maƙarƙashiya?
Ai ko da Kaga yo, in ta gaza din zaka ga ayyuka?
Ko kuma gwamnatin taku ta gaza?
Mu magana da muke yi.
Ai an ji kana kiran cewa a zo a
Tsaya do Allah. Duk mutumin da muka gwamna ya bawa mukami a gwamnatin jihar Kano ya fito ya taimaka wa gwamna, ya fito ya aiki tukuru.
Kenan akwai wanda ba sa yi.
A kai ka taba ganin duk al'umma an zama ɗaya? Amma tun da gwamnan yana aikin, gwamnan yana ƙoƙari, gwamnan yana taimako. Yanzu na so in baka misali. Ku 'yan jarida, ku ne kuna gano matsala, ku ne na farko da za ku fara gaya duniya. Ba mai yasa yanzu kun ga kuma alheri ba za ku zo ku bayyana ba?
Duk waɗanda
Ka ba hanyar Ɗorayi, ka je ka ga tun daga farkonta har ƙarshen ta sola ce, an zuba fitilu, Al'umma suna kasuwancinsu. Ko da babu wuta.
Amma na fara jiyo al'ummar jihar Kano suna cewa gwamnan ya zama gwamnan cikin birni.
Ka dakata mana. Ka dakata mana.
Duba da ƙauyuka su duk irin wannan abubuwan baya ƙarasa gare su.
Zan baka ƙauyukan, zan baka ƙauyukan, zan baka ƙauyukan, zan baka ƙauyukan. An dambara police station a unguwar Ɗorayi, ana zuba hanyoyi. Ka tafi Jayan ka je ka gani, ka tafi Zoo Road ka je ka gani, a zuba fitila, a gyara hanya. Duk wasu hanyoyi da suke jihar Kano marasa kyau suna nan an gyara su, ana sake saisaita su, kuma jama'a suna jin daɗi. Idan ka shiga ƙauyuka yanzu, ƙauyuka mafi akasari wannan tituna na kilomita na kowace ƙaramar hukuma da Kwankwaso ya ƙirƙire ta, ka je ka gani ƙananan hukumomi su ma da an gama su.
An gama ko za a gama?
Ƙauyuka Tsaya mana.
An gama ko za a gama?
An gama su. Je ka Geza ka gani, an gama ta.
Sai kuma ina?
Tsaya mana. Abu na biyu, duk waɗanda ka gani a ƙauyuka, babban abin da suka fi so hanya, jari, ruwan sha da sauransu. Mai girma gwamna ya yi ƙoƙari a ƙauyuka na jihar Kano na irin waɗannan taimako, kuma ga irin shirin da ya sake yi na bunƙasa local government, local government a jihar Kano. Shi yasa aka zaɓi 'yan takara da za su yi takarar ciyamomi na local government masu inganci, masu amana, masu ƙoƙari, wanda za su haɗa kai da mai girma gwamna a taimaki ko'ina a jihar Kano.
Ya batun hancin cewa ƙaramar hukumar ka har yanzu kun gaza yin mubaya'a akan ɗan takarar da aka tsayar muku?
Kamar ya mi baya?
Eh, an ce wai kanku ya rabu a cikin ƙaramar hukumar kai da kake ciki.
Da Da waye rabu?
Wasu sun ɗau can, wasu sun ɗau can, wasu kuma suna ta ƙunƙuni a cikin
Da wala dakata, kar ka haɗa min husuma a local government ɗina malam. Ni ɗan ƙaramar hukumar municipal ne, amma ina yi wa gwamna aiki a ƙananan hukumomi 44.
Ko ina taka ce.
A wannan ciyamomi da aka saka a local government 44, sama da local government guda 22 duk gaba ɗaya mutane na aka saka. Ɗaya ciyaman ɗin ma yana ofis ɗina a Zoo Road, aka kira shi aka ce ya tafi gidan jagora Kwankwaso, shi aka tantance shi zai yi takara. Da haka ya za a yi wata local government ɗin ta ce ba kuma ka ce municipal ba ta bace? Ko ina nawa ne, kuma muna musu fatan alheri, ba da wanda muke rigima. Ni na gwamna ne, ni gwamna yana ƙaunata, yana so na, saboda ina gaya masa gaskiya. Duk abin da ya faru na a taimaki jihar Kano ina gaya mai girma gwamna, na akasin haka ina gaya mai girma gwamna. Shi yasa yanzu ma mai girma gwamnan ya bani aiki, ya ce ga assignment da zan je in masa, saboda ya san ba zan ci amanarsa ba, zan tsaya tsayin daka. Da haka muna gode wa mutanen jihar Kano irin gudunmawa da suke ba wannan gwamnati duk da ta shiga ƙalubale. A soke ta tana.
Alhaji, na ƙarshe.
A soke ta tana, a doko ta tana, a faɗo ta tana, duk dan dai a cizguna wa gwamnan jihar Kano kada wa jihar Kano aiki. Amma duk da haka 'yan adawa maƙiya wanda ba sa son ci gaban jihar Kano suna yin abubuwa domin kada a yi wa jihar Kano abin alheri. Amma duk da haka gwamnan Kano yana ta aiki tuƙuru. Ka ci gaba.
Saƙonka na ƙarshe.
Ka ci gaba, kar ka daina, ka tsaya kaifi ɗaya. Wani waje ma na tafi a ƙaramar hukumar Dala, almajirai sun fi 1000. Jiya ma yadda suka yi ma sauka bakwai, saboda Allah ya tsare kai, kare ka. Kar ka ji shayi, kar ka ji tsoro gwamnan Kano, kar ka ji ɗar gwamnan Kano. Babu mai cin maka sai Allah.